الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله الذي اصطفى، وعلى آله وأصحابه أهل التقى ومن تمسك بهديهم واهتدى. Bayan haka, 'yan uwa jama'ar musulmi, huɗubar mu ta yau Juma'a a wannan masallaci na Bilal bin Rabah a Sokoto. Yau muna 4 ga watan Rabiu Awwal, hijira tana da shekara 1444, daidai da 30 ga watan 9 na shekarar miladiya 2022. Huɗubar mu ta yau, nasiha zuwa ga 'yan siyasa. Ya ku bayin Allah, mu daɗa jin tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoronsa, domin shine babban guzuri wanda zai kai mu gaci a duniya da lahira. Mu sani wannan lokaci da muke ciki, wannan kwanakin nan ne aka gabatar da wato ba da dama ta jam'iyyun siyasa su yi kamfen, musamman tun daga farawa daga shugaban ƙasa a satin da ya gabata, kuma sati 2 masu zuwa za a yi buɗe kamfen na gwamnoni. To daidai ne mu ƙara tunatar da junanmu, saboda hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na wanda ya karantar da mu cewa haƙƙi ne ga musulmi da ɗan uwansa musulmi ya yi masa nasiha ga duk abin da zai amfane shi, kuma ya tunatar da shi ga abin da ya hango zai iya kai shi zuwa ga wato halaka. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Mu sani cewa wannan siyasa da muka samu kanmu a cikinta a wannan lokaci a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, tsari ne na demokradiyya wanda ƙa'idoji ne da hukunce-hukunce wa'anda wasu suka tsara, wa'anda suka tsara su ba lalle ne musulmi ba ne, balma ba musulmi ba ne. Da haka tsare-tsarensu yana da yawansa yana kau da kai da ƙa'idoji na musulunci. Amma a matsayinka na musulmi, tunda ka san dalilin zuwanka a duniya, kuma Allah subhanahu ta'ala ya riga ya ƙaddaro mu cikin wannan yanayi na irtikabu a hafu dararain, idan ba mu shiga ba za mu bamma wasu su shiga wa'anda ba mu ba, su cutar da mu, su cutar da al'ummanmu. Don haka ya zama muna wajibi mu ga cewa mun samu namu sun shiga ciki domin a taimaka ma al'ummanmu da abin da gwargwadon abin da muke iyawa. Daidai ne mu tunatar da junanmu akan nasiha, saboda in aka ce kamfen na siyasa, to yana tattare da abubuwa da yawa, kuma kamar yadda shari'a ta riga ta tabbatar cewa kowane lokaci kaga abin da yake munkari ka faɗakar domin a kau da shi, za ka samu lada idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka kau da shi. To yana daga cikin nasihohinmu zuwa gare ku, ya ku 'yan siyasa, kasancewar yanzu za a shiga cikin wata marra wadda hankali zai ɗauku, koyaushe tunani zai zama ana ta biɗar a samu kaiwa ga matakin da ake nema na shugabanci, na mulki. Wannan wato jagoranci da zai ƙare na siyasa, za a huskanci wani. To mataki ne ake ciki na neman shugabanci. Nasiha mu zuwa gare ku, ya ku bayin Allah, shine a kyautata niyya, kyautata niyya.
Na ka shiga wannan domin ka taimaka ma al'umma, ka gyara abin da kake iya gyara wanda kake ganin ba daidai ba. Ka sanya wannan niyya a cikin zuciyarka. Kar ka sanya niyya ta cutar da wani ko zaluntar wani, domin Allah Subhanahu Wataala ya ce azzalumi bai cin nasara. Don haka kakka sanya zalunci a cikin zuciyarka. Idan ka yi haka, Allah Subhanahu Wataala zai taimake ka ya baka nasara. Duk inda aka tafi, to a yi ƙoƙari a ga cewa an yi abun da bai saba ma addininmu ba, kuma bai cutar da al'ummar da ke wa'annan yankuna da za a je wurinsu a tallata musu wa'annan wato bukatoci naku. Na biyu kuma, a nemi taimakon Allah. Duk sadda kake da wata buƙata a duniya, Allah Subhanahu Ta'ala ya baka, ko ta lahira, matuƙar ka taimaki, ka roƙi Allah Subhanahu Ta'ala ya taimake ka, zai taimake ka. Don shi yake cewa: amman yujibul mutarru idza da'ahu fa yakshifu su wa yakshifu su. Wane ne ke taimakon wanda ke ciki, wane ne ke karɓa kiran wanda ke cikin buƙata, yana cikin matsananciyar buƙata, idan ya roƙe shi? A ilahun Allah, akwai wani in ba Allah ba? To a yi ƙoƙari a ga cewa an huskanci addu'o'i dare da rana, sanya malamai, sanya almajirai, ƙananan yara, yin sadakoki. Wannan zai cimma biyan buƙatar ka, ya kai bawan Allah, abin da kake so. Amma kar a kau da kai a koma zuwa ga bokaye da malaman tsibbo, wa'anda wannan yana sa mutum ya halaka, kuma sannan ya zama bai ci nasara ba. Allah Subhanahu Ta'ala ce: wala yuflihu sahiru haifu ata. Mai sihiri, aikata sihiri, bai cin nasara. Ko yana ganin kamar ya samu nasarar, Allah Subhanahu Ta'ala zai bashi istidraji ne, talala, sai ya zama ƙarshe abun ya zama mishi cuta, ya zama mishi aibi, ya zama mishi da na sani, nasarar da yake ganin kamar ya samu ta hanyar sihiri. To a yi ƙoƙari a ga cewa an maida al'amari zuwa ga Allah Subhanahu Ta'ala, an nemi agajin Allah, an nemi taimakon Allah, kuma tabbas Allah Subhanahu Ta'ala zai ba da taimakonsa ga wanda ya nema gare shi. Abu na uku, ya ku bayin Allah, kar ka zama neman shugabancin da kake yi a mutu ko a yi rai ne, tsananin dole dole sai ka zama shugaba a inda kake so ka zama shugaba. Domin wata rana Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani daga cikin sahabbansa: kar ka roƙi, kar ka nemi shugabanci, domin in kan nemi shugabanci, wato kan neme shi da kanka ba tare da ka cancance shi ba, to Allah Subhanahu Wata'ala zai bakka da dubararka. Wato ka zama koyaushe kai buƙatar ka dai kawai ka haye ka zama shugaba. Kuma wannan in Allah Subhanahu Wata'ala ya duba zuciyarka, da yawa yawan zaka isko buƙatar kansa ce kawai yake so. Hasali ma yanzu mun mai da abun shugabancin ƙasar nan, mun mai da shi neman duniya. Abin da yake so ya mai da shi kasuwanci. Shugabancin al'umma ne za ka yi, amma kuma sai ka ɗauke shi matsayin kasuwanci. Abin da za ka tara, ka tara ma iyalanka, ka tara ma jikokinka, ka tara ma jikokin jikokinka, shine kawai tunaninka, ba al'ummar da za ka shugabanta ba. To wannan tunani kuskure ne. Kamata yi in kan nema, to ka neme ta a matsayin ka nema ne don jama'a suka nemi ka zama shugaba gare su. Domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kan nema ba tare da ka cancance ta ba, ba tare da su jama'a suka neme ka ba, to zai zama a bakka da dubararka.
Amma in kan neme ta, ba kai kan roƙa ba, su suka ga cancantarka saboda taimakon da kake wa al'umma, alkhairin da kake wa al'umma, mu'amala mai kyau da kake ma al'umma, shi yasa suka neme ka domin ka zama jagora gare su. Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce u'inta alaiha, sai a taimake ka kanta. Malamai da suka zo fassara wannan hadisi, kamar irin Sheikh Salih bin Usaimin, sai ke cewa Allah ne mai taimako, shine zai taimake ka idan mutane su suka neme ka. Amma idan idon ka rufe, za ka ji cewa za ka kashe ko nawa, za ka kashe kowa, za ka jima kowa domin ka cimma burinka, ka cimma wannan shugabanci. Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a bakka da dubararka, ya zama har ka hau shugabancin amma ba ka yi mu mutane komi ba, mabi har ka sauka ba ka yi komi ba, kuma kai kanka sai kai ta nadamar ma da inda ma baka zama shugaban ba. Saboda mi? Kai kan mutu da son cewa dole sai ka zama shugaba. Sai in hatta ta kama shugabancin ya zama an baka shi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wakilta alaiha, sai a bakka da dubararka. Abu na huɗu, yan uwa, kar ka zama dalilin rabawa tsakanin al'ummar musulmi saboda jam'iyyarka ko saboda wata manufa taka, ka zama dalilin rabawa tsakanin al'ummar musulmi. Wato ka tsananta ma magoya bayanka cewa duk wanda bai goyon bayanka ya zama abokin gabarsu, ya zama maƙi gare su, ko da ɗan uwan shi ne na jini, ko da ɗan uwan shi ne makusanci, to ya zama abokin gaban shi. Kar ka yi haka, ya kai ɗan uwa, domin Allah subhanahu wataala abin da yake ce muna: innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum. Musulmi mumini ɗan uwan juna ne, ko yaushe ku sulhunta tsakanin juna, kar ku bari rayuwarsu, kar ku bari su zama abokan gaban juna, kar ku bari su riƙa kiyayya da juna. To ka kasance ko yaushe manufarka ra'ayi ce, duk wanda ya ga dama ya yi ra'ayinka, amma kar ya zama dalilin sabawa da 'yan uwa, kar ka zama dalilin rabawa tsakanin dangi, kar ka zama dalilin rabawa tsakanin uwa da uba, kar ka zama dalilin rabawa tsakanin ɗa da mahaifi ko abin da ya kama da haka. Kar ka rufe idonka, ya kai ɗan uwa, ka ce za ka raba tsakanin musulmi da musulmi saboda manufarka ta siyasa. Idan ka yi haka, ka saba ma Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala zai kama ka da wannan laifi ranar da baka da wanda zai ceto ka. Allah ya kare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmi dan uwan musulmi ne, kar ka cutar da shi, kar ka yi gaba da shi, kar ka tozarta shi. Yana da mafi sharri mutum ya zama ya tozarta ɗan uwansa musulmi. To a matsayinka na musulmi, wannan siyasar kar ta saka ka saba ma Allah, ka je baka san yadda za ka kwashe tsakaninka da Ubangijinka ba saboda waɗannan miyagun ɗabi'u da kai don neman duniya. Allah ya kare mu. Haka kuma, ya kai ɗan uwa, ka nisanci rashin wato umarni da aikin alkhairi da hani daga mummuna. Lokacin da duk za a hita kamfen, ka lura da duk wani abu da yake munkari ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya hane shi, kar ka bari a yi shi a cikin jama'arka. Ɗaukan miyagun makamai a cutar da wasu akan hanya, a baiwa wasu kayan maye su sha, wannan duk saɓon Allah ne. Kar ka bari a yi haka a cikin al'ummarka, a cikin mabiyanka. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yansuranna Allah man yansuru, Allah zai taimaki duk wanda ya taimake shi. Sai Allah ya ba da sura siffar irin wa'annan masu taimakonsa, ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, su ne wa'anda in muka ba su jagoranci a duniya, jagorancin ƙasa, aqamus salata, za su tsaye da sallah. Ya zama duk jama'a ka duk inda aka tafi da lokacin sallah ya a tsaya a yi sallah.
Aqamus salata wa atawuz zakata, suna bayar da zakka ga wanda duk Allah subhanahu wa ta'ala ya hore ma. Sai Allah ce wa amaru bil ma'rufi, suna umarni da aikin alkhairi. Duk abin da ake alkhairi za su yi umarni da shi. Wa nahau anil munkari, suna hani daga mugun aiki. Da haka a matsayinka jagora, kar ka bari wa'anda an mabiyanka su yi ta'addanci, su yi ma wani ta'addanci, ko su sha kayan maye, ko kai ka ba su kayan maye su sha, ko kuma su tahi a wasu ƙauyuka su cutar da su. Duk wannan yana cikin wato munkari da idan ka yi shi, Allah subhanahu ta'ala ya yi alƙawalin taimakonka. Wala yansuranna Allah man yansurahu. Allah ya alƙawalin zai taimake ka, za ka samu nasara ga duk abin da ka samu gaba. Ƙarshe, ya ku bayin Allah, idan za ku tafi wuraren kamfen ɗinku, wa'annan wuraren da za ku tafi su zama dalilin tausayi da rahama tsakaninku da talakawa da za ku isko garuruwansu. Saboda doka ta ba da cewa in kuna neman jama'a sai kun tafi kun isko su har garuruwansu, kun bi su har unguwanninsu. To ya zama tafiyar da kuke yi kuna isko su ya zama dalili na tausaya musu halin da suke ciki, da alkawali na gaskiya cewa za ku taimake su idan Allah ya baku, idan Allah ya hore muku abin da za ku taimake su, ku taimake su, don ba ku sanin halin da suke ciki sai kun tafi kun isko su. Domin lokacin da wasu daga cikinku sukan samu mulkin, idan suka samu to za su ɓace ma talakawansu, ba su ganin su ko alama, sai ran da suke biɗarsu za su te su isko su har garakensu. To tafiyar ku garakensu ya zama dalilin tausayi da zai shiga a cikin zukatanku, ku taimake su kuma ku kudurta taimakonsu, ku fitar da su cikin hali na matsaci. Allah subhanahu wata'ala yana taimakon bawansa matuƙar yana taimakon ɗan uwansa. Man yassara ala musirin yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya tausaya ma wanda ke cikin matsaci, to Allah subhanahu wata'ala zai tausaya masa duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan lalura hidima da za a yi ta kamfen a cikin wannan ƙasa tamu, Allah muna roƙonka ka kawo muna da fitintunu da ke ciki. Duk abin da ke cikin na fitina, Allah ka kawo muna da shi. Duk abin da zai sa alkhairi ya zo sanadiyar wannan zagayawar da za su yi, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kusanto muna da alkhairin nan, ya tabbatar muna da shi. Allah ka tabbatar muna da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Duk waɗanda suke neman su samar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka san su, Allah ka taimake su. Ka san zukatansu, Allah ka taimake su ya rabbal alamin, ka ba su nasara ya rabbal alamin. Muna roƙonka Allah subhanahu wata'ala, shugabanninmu Allah ka yi musu jagora, ka tabbatar muna da samun shugabanci wanda zai tausaya wa al'umma kuma ya tausaya ma ƙasar nan tamu ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu ala nabi, sallu alaihi wa sallimu taslima. قولوا اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.